Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Ganin Imran kamar daga sama bai sa wani ya tambaye shi dalilinsa ba. Sanin halinsa shi yasa ba wanda ya damu da ya ce mai wani abu, ko Abba ya saka maransa ya gaji da zaman dukkunne, shi yasa lokaci ɗaya ya ji ya dawo gida. Ba wanda ya kawo tunanin wani abu, shi ma bai ce ma kowa komai ba, so yake sai komai ya tabbata ya ba mu Abba da ya Yusuf a big surprise. Intisar da Munari suna gidan tunda mama bata dawo ba, bai bi mata kanta ba saboda ransa ya ɓaci da abin da ta yi mai. Yayi doguwar tafiya ko ta kira shi ta ji lafiya ya sauka, shi yasa ya shigewarsa ɗaki. Bayan ya bar su a falo tare da su Abba, ko kallanta ma bai yarda yayi ba, ita kuwa tana ta kallonsa cikin wani shauƙin da ke fitowa daga ƙasar ranta. Wanka yayi, ya sauya kaya, yayi sallar magariba, sannan ya fita ya je kicin ya haɗa tea, ya fito ɗauke da mug ɗin kan dining ya zauna ya sha abin sa. Intisar da take zaune a falon tana ta satar kallonsa, sai kuma ta ga ko kallonta ma bai yi ba. Yana shan tea ɗinsa yana nazarin abubuwan da zai faru gobe, shi yasa yana gamawa ya miƙe ya fice daga falon. Intisar ta bi shi da kallon ƙauna. Masallaci ya nufa saboda ya ji kamar an tada sallar. Su Abba ma sun tafi tun ɗazu, ko da ya je raka'a biyu ya samu, sauran sai da ya rama. Yana cikin masallacin Abba da Yusuf suka fice, sai Sagir ne ya jira shi ya idar suka fito tare. A ƙofar gidan su Sagir ɗin suka tsaya, Sagir na tambayar sa ya suka yi da Dada, bai gaya mai ba. Ya dai ce mai komai lafiya lauki ɗin mashin ɗinsa ya amsa, ya ce masa Sagir gobe da safe akwai inda za shi. Ganin Imran ɗin bai gaya mai inda za shi ba yasa shi ma bai tambaya ba. Ba daɗewa suka yi sallama, Sagir ya faɗa shagonsa, shi ma Imran ɗin ya wuce gida. Da wuri ya kwanta saboda akwai gajiya a jikinsa, har ya kwanta ya tuna da Intisar, ƙaramin tsaki ya ja. Miƙewa zaune ya ɗauko wayarsa ya kira ta. A lokacin bai da riga, daga shi sai boxers. Imran ko ana sanyi baya shiri da zafi kwata-kwata. Wayar ta shiga, sai dai bata daɗe tana ringi ba ya ji ta danna mai number busy. Ido ya waro yana bin wayar da kallo, zuciyarsa na zafi kamar shi ne Intisar za ta kashe mai waya. Shi Imran ko a baya ba wacce ta isa, ballantana a yanzu da yake jin kansa daidai da ƙugun kowane ɗan iska. Shi yasa tun farko baya harkan mata saboda raini. Intisar ta gama raina shi, wato saboda ta ga yana mata dariya shine za ta kashe mai waya. Ga ɗan iska ta samu, ko ma a ce ya je wajen Sajidan ne da gaske, ta isa ta hana shi zuwa ne? Shi fa namiji ne kuma yaya yake gare ta, ya bata shekaru ba iyaka, in haihuwar kaji ne zai iya haifarta. Wallahi shi namiji ne, mijin mace huɗu. Wata mace bata isa ta zauna tana raina mai wayo ba, ko wace ce ita kuwa. A haka ne Sagir ke cewa yana son ta, aikin banza. In ta ji ma wannan magana sai rainin ma yayi yawa. Shi fa ba macen da za ta zauna yana ba ta haƙuri yana lallashinta, yana da abubuwan yi masu tarin muhimmanci da suka ɓata lokacinsa kan shirme. Duk yadda ransa ke tafasa haka ya kanne ya cije ya yi ma kansa alƙawarin fita daga sabgarta domin tsira da mutuncinsa. Sai dai yadda yake ji game da ita ya kashe shi da ya zauna yana fuskantar raini da wannan wulakanci a wajen yarinyar da bata wuce yar cikinsa ba, ba dai shi ta ma haka ba. Fushi ta ci gaba da yi daga yau har Mahadi ya bayyana. Ya fita taurin kai da zuciya. Duk yadda ya so barci ya kwashe shi a wannan daren ya kasa, sai da ya tashi sauran sigarinsa da ya siya a doku tun da ya je bai wuce sau biyu ya sha sigari ba, yana da sauranta, ita ya ɗauko ya dinka banka ma cikinsa har sai da ya ji zuciyarsa ta cunkushe da kansa sun yi masa nauyi. Kana ya haƙura ya koma ya kwanta yana sauke numfashi ɗaya bayan ɗaya. Ya daɗe bai yi bacci ba sai can da ya rufe idonsa ya rubda ciki, duk da ba kyau amma bai da zaɓi, ya yi fulo da hannayensa saman fuska. Ya so ma ya makara ba domin Abba ya buga mai ƙofa ba sanda za su masallaci shi da Yusuf. Da ƙyar ya iya tashi da jan ƙafa ya shiga toilet. In ya tsaya yin wanka zai rasa sallah, shi yasa ya ɗauro alwala ya bi bayan su Abba zuwa masallaci. Allah ya taimake shi an tada sallar amma ba a kai ga ruku'u ba. Bayan an idar da sallar ya daɗe yana addu'a samun wannan aikin, duk da manaja Tunde ya bashi tabbaci amma ba zai kwanta da hakan ba. A yanzu yana buƙatar aikin ko domin cika ma Dada alƙawarinta, uwa uba kuma lokaci yayi da komai zai sauya, ko domin ya maida ma wasu martani irin su Mami Asma'u. Sai bakwai saura ya baro masallacin zuwa gida. Yana zuwa wanka yi a gurguje, baya so yayi African time, dama can ba tsarinsa ba ne. Bayan ya fito ya shafa lotion ɗinsa, ya taje sumar kansa. Bayan ya shafa mata mai, wardrobe ɗinsa ya buɗe yana duba jerin suit ɗinsa da yake da su wanda ya taho da su daga Lagos, bai taɓa saka su a nan garin ba.
Bar shi da saka sauƙaƙan kaya. Suit ɗinsa na kamfanin DKNY ne, sai na kamfanin Amani, suna da kyau da quality, shi yasa har lokacin ba su yi komai ba. Suna sakale cikin hanga, wasu ma sabbi ne, suna da leda a jikinsu, bai taɓa sakawa ba. Ɗaya daga ciki ya ciro na kamfanin Amani kalan black and white ya ɗauko. Lokacin yana Legas gaba ɗaya kayansa suit ne saboda yanayin aikinsa, wallahi ba mai nuna mai iya saka kaya a tsuke, wannan yana ma daga cikin tsarin aikinsu. Cikin lokaci yayin shirinsa, wow nace lokacin da ya tsaya gaban madubi yana ɗaura necktie ɗinsa. Ya haɗa har ya gaji da haɗuwa, cikin zatinsa ya ƙara bayyana kamar wani babban mutum. Ba za ka yi mai kallo ɗaya ka ce Imran ne mai busa hayaƙi ba, sai ka ƙara mai kallo kafin ka iya tantance shi ne ko ba shi ba ne. Agogon azurfa ya sanya a tsintsiyar hannunsa na hagu, silba ne, yana ta ƙyalli. Yana da irinsu da dama, sai dai baya amfani da su, bai cika damuwa da sai rayuwarsa ta dawo kamar baya ba. Amma a yau kan gabar ta bayyana, dole ne ya dawo Imran ɗinsa in yana son cimma burinsa. Takalmin sarfaffe ne na fatar damisa, ita ma suit ɗin baƙa ce, haka ma wandonsa baƙi ne, sai rigar ciki ne fara. Imran mai kyau ne kuma shi ɗin ɗan baiwa ne. Tuni ya fito a ma'aikacin bankinsa da ba wanda ya isa ya kalle shi da kallon raini. Ƙaramar wayarsa ya ɗauka ya saka a cikin aljihu. Yanzu ba shi da komai, sai dai in ya je komai ya kankama, akwai buƙatar ya mallaki wasu abubuwa kamar su laptop da waya, saboda aikin su baya tafiya sai da haka. Lokacin laptop ɗinsa ma ba zai iya tuna ina take ba. Ana ta raiwa ke ta abin duniya a lokacin. Ki ɗin mashin ɗinsa ya ɗauko saboda shi yake da shi a lokacin. Ya fito bayan ya fesa sauƙaƙƙen turarensa mai daɗin ƙamshi na Azaro Bizit. Dukkansu suna kan dining suna breakfast. Ya fito cikin shirinsa, gaba ɗayansu baki suka saka da hanci suna kallon shi. Intisar kuwa kamar idanuwanta za su faɗo, tunani take yi, anya wannan Imran ne ko mai kama da shi? Gaba ɗaya zuciyarta wani tsalle take yi waje ɗaya da shi ta kwana a cikin ranta. Kiran da yi mata jiya ta zo ɗauka sai bata sani ba ta kashe kiran, bata yi tunanin ba zai ƙara kira ba, domin har ga Allah ta saki fushin. Ta ga alamar ita ce za ta sha wahala. Daga baya da ta ga shiru bai ƙara kira ba sai ta kira shi, sharrin network ya sa bata same shi ba. Yadda ta kafe shi da ido sai da gabansa ya faɗi, amma ya kau da kai, bai yarda ma ya ƙara kallonta ba. Daga tsayen bai ƙarasa ba ya kalli Abba da ke kallonsa cikin murmushi da alfahari ya ce, "Good morning Abba, zan je wani waje, ba zan daɗe ba, zan dawo." Abba kai kawai ya gyaɗa, farin ciki ya sa ya kasa magana. Ganin Imran cikin wannan shigar ya tuna mai da abubuwa da dama a shekarun baya lokacin yana ainihin Imran ɗinsa mai ci da guminsa. Yana fatan wannan fitar ta saka na alheri ne, yasa addu'arsa ne Allah ya amsa, Imran zai sauya, zai dawo Imran ɗin da yake so kuma yake fata. Ya Yusuf ne yayi ajiye mug ɗin tea ɗin da ke hannunsa yana faɗin, "Wow, long time Imran Abubakar Malami." Ya faɗa yana bayyana murmushinsa da kuma bayyana irin kyan zatin da ƙanin nasa yayi yau da ya daɗe bai yi wannan shigar ba. Safiya da Munari suna ayyanawa kawai suke a cikin ransu, ko cikin dubban maza Imran na musamman ne. Banda Intisar da ta riga ta zama gata nan ne a zaune saboda wani rauni da ta ji ya kama ta, ganin yadda Imran ɗin ya nuna ba ma ya san ganin ta ɗin. Daga Yusuf har Abba ba su matsa mai sai sun ji ina zai je ba, tunda suka ga bai faɗa musu ba. Ba yanzu yake son su sani ba. Har ya fice suna bin sa da Allah ya kiyaye da fatan nasara da sa'a. Yana fita daga harabar gidan wayar Khalil ta shigo mai, dakatawa yayi daga hawa mashin ɗin nasa. Ya amsa kiran, magana dai suka yi kan aikin su, inda Imran ɗin ya faɗa mai yanzu ya fito zai isa bankin. Sun rabu kan Imran ɗin zai kira shi ya faɗa mai haka. Ya hau mashin ɗinsa ya fice daga harabar gida. A cikin ransa yana jin ya zama dole ya sauya, ko saboda mutanen da suka damu da ganin ci gabansa irin su Khalil da Sagir. Karfe 8 na safe ta yi ma Imran a ofis ɗin manaja, turanci ne kaɗai ke tashi a cikin wajen. Su biyu ne kaɗai sai ƙaran iskan AC. Manaja ɗin Bahaushe ne, Suleiman Ishaq Dawano, sai Imran da ke zaune kan wata kujera da ke kallonsa. Gabansu wani katon tebur ne baki mai shaƙe, sai ruwa da lemo da ke gaban kowannensu. Tattaunawa suke sosai, duk da ba interview ba ne, sai dai Suleiman Ishaq ya ƙaru da abubuwa sosai da ɗan ƙaramin tattaunawa da suka yi da Imran ta tsawon awa ɗaya. Ya fahimci abubuwa da dama, ciki har da sanin tarin ilimin Imran da baiwarsa da sanin abin da ya karanta ɗin. Ba shakka lokacin da ya yi aiki an samu zakaran ma'aikaci. Ya duba duka bayanansa da Mr. Tunde ya turo musu ta email ɗinsu. Magana ce daga sama, ba wani ɓata lokaci. Bayan sun gama tattaunawa, Suleiman ya miƙe yana ba Imran hannu.
Suka yi musabaha bayan ya zana sunan shi a matsayin assistant manager na branch ɗin GT Bank da yake ciki. Suna maraba da shi da ko a gobe ne zai iya fara aiki, office ɗinsa yana ready. Imran da ya ji haka a cikin ƙarfin gwiwa ya ba su hannu suka jinjina, bakinsa na ta faɗin, "Thank you sir, thank very much." Suleiman na murmushi ya ce, "You are welcome, Mrs. Imran." Imran bai tsaya ɓata kansa lokaci ba, ya ce ko yau zai iya fara aikinsa. Suleiman Isaac ya ji daɗin haka, ya yi mai jagora zuwa cikin bankin. Yana nuna mai ko ina bayan ya sanar da taron meeting lokacin da aka tashi break na lunch da masu yin sallah, yana so ya gabatar da Imran a matsayin mataimakinsa a wannan wajen mai kula da duka sashen da ke cikin bankin. Ƙayataccen ofis ɗin Imran na hawa na uku ne tunda building ɗin bankin babba ne. Ofis ne babba mai ɗauke da gilas da ya zagaye wajen, ana ganin na ciki, na ciki ma yana ganin na waje, sai tebur baki da yake kusa da ofis ɗin, sai kujerarsa baka, sai wasu da ke fuskantar sa guda biyu, wannan na karɓar baƙi ne. Akwai laptop na aiki sabuwa a wajen, komai ma sabo ne tunda assistant ɗin da ke wajen ƙarin girma ya samu zuwa manaja na branch ɗinsu da ke Abuja, shi yasa aka ɗauke su a daidai lokaci. Kuma sai ga Imran, shi yasa faɗuwa ta zo daidai da zama. Har da ƙaramin firij da kuma talabijin ɗin bango ƙarami, sai AC masu sanya waje guda uku. Daga gaban teburin an ɗora wani ƙaramin katako mai ƙyalli, wato Imran Abubakar Malami assistant manager, da sunansa makale a jiki. Kamar yadda suka sanya komai an riga an tsara kuma an gama shi. Nan Suleiman ya bar shi bayan sun ƙara musabaha cike da farin ciki da Imran ya daɗe bai ji sa a ciki ba. Ya tsinci kansa lokaci ɗaya ya ambaci sunan Allah, ya zauna saman kan kujerar, idanuwansa suka cika da ƙwalla. Aikin banki burinsa ne kuma muradinsa ne, shi yasa wani rauni ya bayyana da tsananin da ya ji kamar ya fitar da ƙwalla. Bai fara komai ba sai da ya fito da wayarsa, Abba ya fara tura masa saƙo, "Alhamdulillah, Imran is back. I'm now a assistant manager GT Bank branch Kano." Bayan Abba haka yi kwafiyin ya tura masa Gir da Khalil, su ma ɗin masoyansa ne. Kafin ya kashe wayar gaba ɗaya ya san za su kira shi. Shi kuma a yau da yake jin kansa wani iri, so yake yi aikin da ya daɗe yana kewa, ko hakan zai rage mai jin daɗin da yake ciki. Har ya kashe wayar sai ya tuna da Mr. Tunde, da sauri ya kunna kamar yana jira, sai ga kiransu. Yana ɗagawa ya fara congratulation, yana taya shi murna. Ya amsa mai cikin sakin fuska lokaci ɗaya yana mai godiya. Basu wani jima suna magana ba suka yanke kiran. Suna gama wayar ya ƙara kashe wayar ya maida ita aljihu. Ya jawo kwamfuta gabansa ya kunna ta, komai da komai da duk wasu bayanai da zai buƙata yana ciki. Tuni ya fara aiki ba kama hannun yaro, yana yi wani annuri yana fita daga cikin ransa har zuwa saman kyakkyawar fuskarsa. Abba ne ya fara ganin saƙon lokacin yana falo. Intisar da Munari sun fito suna shirin tafiya makaranta. Yau ba da safe suke da lakca ba. Abba da ya ga saƙon sai da ya daidaita gansa, ya duka ya yi sujjada, ya yi ma Allah godiya da kirari. Farin ciki ya sa sai da ya yi ƙwalla. Nan yake faɗa masa Intisar abin da ya faru. Munari ta duka tsalle da ihu lokaci ɗaya ta rungume Abba, ihun da ya fito da Anti Safiya, Intisar baki har kunne. Zuciyarta da ke cikin damuwa ta yi fal da farin ciki jin Imran ɗinta ya zama kamar yadda kowa ke buƙata. Allah sarki. Munari ta rungume Intisar da Anti Safiya tana murna, ita kanta Safiyar ta yi murna ƙwarai, tana ta saka albarka. Lallai Imran wato shi dai na daban ne. Yusuf ne ya kira Abba, ya ɗauka yana murna gaya mai saƙon da Imran ya turo mai. Abba ya ce mai shi ma ya turo mai. Farin cikin su ya ƙi ɓoyuwa. Abba na ta faɗin, "Allah na gode maka, Allah ka ƙara shirya min wannan yaron, ka ƙara mishi nutsuwa, Allah ka yaye mai wannan zuciyar da yake fama da ita." Haka can ma Khalil da Sagir suke ta cikin farin cikin. Sannan dukkan su sun kira shi, wayarsa tana kashe. Aiki ga mai kare ka kenan. Sagir haka ya kira mama yana faɗa mata, ita ma tana ta saka albarka. Intisar suna hanyar zuwa makaranta ta kira Daddy ta faɗa mai, ya ce yanzu suka gama waya da Abba, ya faɗa mai sun ɗan jima suna magana, inda yake faɗa mata shi ma Abba saura kaɗan a kira shi domin manya daga sama a gwamnati suna duba lamarin. Bayan nan ta kira wayar Imran a kashe, sai ta tura mai saƙo, "Congratulations ya Imu." Ta tura mai tana murmushi. Imran bai tashi daga wajen aiki ba sai 6 na yamma da suka fita lunch da ƙarfe 1. Suleiman Ishaq ya haɗa ƙaramin taro inda ya gabatar da sabon assistant manager, wato mataimakinsa a wannan reshen. Ya ba da kaɗan daga cikin tarihin Imran da yarda ya zo ya yi aiki a branch ɗinsu na Lagos da irin ƙoƙarin da ya yi, domin duk sanda bankin za ta je seminar shi ake turawa, kuma zai je ya yi kamar yadda Ya kamata. Cikin shekaru da yayi yana aiki ya jawo bankin GT ɗaukaka da ci gaba sosai. Jin daɗin haka yake wannan matsayin ko ba a faɗa ba. Daga ganin Imran ba zai yi wasa da yanayinsa da cikar zatinsa kaɗai ya isa shaida, kuma daga ganinsa he is ready. Abin da ake faɗa a kansa duka ba ƙarya ba ne. Ya gaggaisa da ma'aikata mazan da ke ƙarƙashinsa, mata kuma bai yadda ya yi hannu da kowace mace ba. Bai ma saki fuska ba, fuskar nan gata nan ne kada ran kada han. Da aka tashi kowa na shiga tsararriyar motarsa, amma mataimakin manaja ya hau mashin ɗinsa, bai ji wani kunya ba ya wuce gida. Suleiman Ishaq ya gansa yayi wani tunani a cikin ransa kafin ya shiga motarsa ya fice daga building ɗin bank ɗin. Ko da ya koma gida, irin murnar da Abba da Yusuf suka yi ba zai misalti ba, dukkansu suka rungume shi suna murna. Anti Safiya da Intisar da Munari da Sagir suna gefe suna tafi, lokaci ɗaya suna faɗin "Congratulations, dear." Mamaki ya kama shi ganin party fa suka fa shirya mai ƙwarya-ƙwarya. Wannan kuma shawarar Inti ne, suna makaranta tunanin ya faɗo mata, ta gaya ma Munari, ita ma ta yi na'am. Ba su daɗe a makaranta ba, lakca ɗaya suka yi suka dawo gida suka faɗa ma Anti Safiya, ita kuma ta shige gaba, ita ta kira Yusuf ta faɗa mai, ta ce tabbas wannan al'amarin ya cancanci a yi mai party. Abba ma da ya ji bai hana ba. Intisar ita ta kira Sagir ta gaya mai, sun yi girke-girke da lemuka. Ya Yusuf kuma bayan ya tashi daga aiki ya biyo Shoprite ya siyo sweet ba adadi. Safiya kuma da taimakon su Inti suka haɗa tsararren kek ɗin da ke ɗauke da "Congratulations Imran." Basu bar sa ya shiga ɗakinsa ba, suka ja su saman dining inda suka jera komai. Duk da bai saki fuska sosai ba, amma kana kallon sa zaka san ya ji daɗi matuƙa. Da hannun Abba da na Yusuf ya haɗa ya yanka kek ɗin, ya gutsura ya ba mu Abba. Abba ya karɓa bai ci ba, ya saka mai a baki, sai ga taruwar hawaye. Imran ya ji rauninsa ya bayyana, ya rungume Abba. Abba ya riƙe shi cikin farin ciki yana faɗin, "Congratulations my son, you are deserve everything. Allah ya ba da sa'a, Allah ya yi maka albarka." Ta Anti Safiya na ta amsawa da amin amin. Yusuf ya ɗebo zai kai bakinsa, sai ya riƙe hannunsa, suka haɗa hannu suka kai bakin Yusuf a tare kafin su dawo da shi bakin Imran. Kafaɗarsa Yusuf ya ɗan bubbuga yana faɗin, "Bravo alaika, Allah ya yi jagora ɗan ƙanina." Ta kuɗa fuska yana kallon Abba ya ce, "Abba, abeg tell him ba fa wani shekaru ya bani ba." Gaba ɗaya dariya aka saka kafin Sagir ya yanko ƙaton kek ya dumfari bakin Imran. Baya ya ja ya ɗan fiddo da ido waje, bai gama mamaki ba Sagir ya tura mai a baki har wajen hanci da kumatunsa. Dariya aka sanya gaba ɗaya ganin yadda ya tattare fuska kamar an yaɓa mai kashi. Sagir ya ce, "Congratulations abokina, Allah ya taya ka riƙo, I'm so happy for you." Wata uwar harara ya wurga mai yana faɗin, "Kai fa banza ne, tsiyana da kai kana girma kana cin ƙasa. Ya kamata ka riƙa gane bambancin boy and man, this abin da kake yi is a childness." Ya faɗa yana nuna bakinsa cikin ƙyanƙyami. Shi fa bai san abu ya cika zaƙi, shi yasa baya mu'amala da chocolate. Sai dariya su Abba ke mai. Munari da Safiya suka ce mai congratulation, ya amsa. Banda Intisar da kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai, duk da ta yi mai kyau a ido bai hana shi nuna mata ƙanjinsa ba. Ta yi shigar bakar abaya ne, sai ta yi rolling da ƙaramin bel fari, fuskar ta ba kwalliya, sai dai ta shafa ma ƙaramin bakin ta jan baki. Ta yi kyau matuƙa a cikin idanuwansa, amma bai bayyana mata ba. Da yake ana ta murna ne, ba wanda ya kula da bai amsa mata ba. Ya sulale ya shige ɗakinsa, su kuma suka ci gaba da shagalinsu. Intisar duk sai ta ji gwiwanta ya yi sanyi, ita fa ta saki wannan fushin nata. Munari ce ta katse mata tunanin bayan ta tura mata kek a baki har akan hancinta, sai ta bi ta ita ma ta gutsuro kek ɗin ta bi ta da shi, suka fara guje-guje suna dariya. Abba na gefe yana kallon su cikin jin daɗi da godiyar Allah. Sagir dai ɗaki ya bi Imran, ya ga ya shiga wanka, sai da ya jira shi ya fito ya dinka mai hira yana amsa mai sama-sama. Sauƙaƙƙen kaya ya saka, ƙaramin wando da riga. Fita falo yayi ya ga Intisar da Munari na ta hotuna har da Anti Safiya, bai ma fita kansu ba ya faɗa kicin ya haɗo tea a ƙaramin kofi. Wajen Abba ya Yusuf ya nufa, suna zaune kan dining. Sagir ma ya nufo ya same su suka fara hira, yake ba masu Abba labarin yadda komai ya fara sanadin Khalil ne. Abba na ta godiya yana saka albarka. Nan ya ce ma Dr. Ali Isa ya kira shi yana mai murna, ƙila Khalil ɗin ya faɗa mai. Sun daɗe suna hira, sai can dare suka watse. Sagir ranar a nan ya kwana tunda gidan ba kowa, mama tana Kaduna. Kamar ko da yaushe Imran kan kujera ya kwana ya bar masa Sagir gado. Sagir ya sha mamakin ganin Imran na busar sigari, cikin mamaki ya ce, "Tab, Kai yanzu daman baka haƙura da shan taba nan ba? Ko kallonsa Imran bai yi ba, ya ci gaba da busa hayakinsa kamar ba zai ce komai ba, har Sagir ɗin ya koma ya kwanta. Ya ji Imran ya ce, "Ka ɗauka na daina sha ne saboda na fara aiki?" Bai ma ba Sagir damar magana ba, ya ci gaba da faɗin, "Ma'aikacin banki baya shan sigari ne?" Sagir ya ɗan saki tsaki yana faɗin, "Wallahi in ka je kana busa a can bankin ka san sauran." Dariya Imran yayi har ana jin sautinta. Washe gari tun safe ya amsa kiran wayoyin mutane da dama, Daɗi ne farko, har Umma sai da ya bamawa ta yi mai murna. Kimarsa ta ƙara ƙaruwa a cikin idanuwansa. Khalil ya kira sa, sun daɗe suna magana, har mahaifinsa Dr. Ali Isa Argungum ya kira shi ya yi mai murna. Bashir da su Sadam duk sun kira shi, kuma an ba da sanarwar a group ɗin marigayi Alƙali Doku, amma Baffa Kabiru bai kira ko Abba ba, ballantana Imran wanda lambarsa ya zaga ko ina a cikin dangi, kalilan ne ya adana lambar su kamar Daɗi da su Bashir. Ya ga saƙon Intisar da ya kunna wayarsa har da ma kiranta, amma bai bi ta kanta ba. In ita nata wasa ne, shi da gaske yake yi, saboda aikinsa ya sa bai ma da lokacin wani banzan tunani. Da ta gaji da kiransa ta haƙura ta tura mai saƙon ban haƙuri har ta gaji, bai ba ta amsa ba. Ya nuna mata shi namiji ne, kuma har yanzu yana nan a Imran ɗinsa bai sauya ba. Ranar da ta dame shi sai ya tura mata saƙon cewa, "Kin gama fushin?" Da sauri ta ce, "Eh, na gani, na tuba, na ba Allah, na bi ka ya Imu." Murmushi yayi kafin ya ce mata, "In kin gama, ni yanzu zan fara nawa." Aiko ya fara nashi, domin duk ya ɗauke mata ya rataye ta, ba ta maganinsa. Tun ƙarfe 7 na safe yake fita, sai 6 na yamma yake dawowa. In kuma ya dawo yana ɗaki yana aiki, tunda ya siya ƙaramar laptop Apple saboda aikinsa. Kuɗin nan ne lokacin bikin Yusuf da Baba Manu ya dawo mai da su. Yusuf bai karɓa ba, ya cika ya siyi kwamfuta. Sannan Abba ya sa Yusuf ya bashi kuɗi ya siya kaya da takalma, tunda har lokacin akwai kuɗi a bankin Nura. Sannan akwai kuɗin da suka sai da motocinsu, ya ƙara ya siyi suit masu yawa da takalma saboda yanayin aikinsa. Maganar aikin Imran har Dada sai da ta ji daɗi, ya kira ta ya faɗa mata, ta yi ta saka albarka. Da suka yi ma waya da Abba ta yi ta addu'a. Imran ɗin ba su samu magana ba, tunda baya barin wayarsa a buɗe sai ya dawo gida. Sati ɗaya da fara aikinsa, bankin GT ta mallaka mai gida mai two bedroom madaidaici flat da sabuwar motar hawa ƙirar Formatics kyauta halak malak. Saboda sadaukarwarsa da jajircewarsa, Suleiman Ishaq ne ya shigar da ƙorafin a can saman board of directors, kuma sanin waye Imran Abubakar Malami yasa aka yi approving maganar, aka kuma tabbatar. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya dare da in ya waye, mutanen gari ku bar zagi.